Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
A masu kallon mu da za ku gani, wannan ita ce take nuna musu yadda ake tsare-tsare na gado da wasu abubuwa da sosai. Malama, ya sunanki?
Sunana Hawa Isa.
Hawa Isa, daga ina kike?
Kaduna, Nigeria.
Kaduna, Najeriya. Shi kika zo nan garin?
Na zo yau wata na guda a garin nan.
Watan ki guda a garin nan. Ok, ya kika tsinci wannan garin?
Gaskiya alhamdulillah, masha Allah.
Na.
Ba abin da za mu ci don kwata-kwata kwana na 30 a garin nan. Amma na karu da abubuwa da dama. Ko yanayi ma ya canza. Kamar yadda masu kallo za su gani. So yanayi sun canza, na zo a matsayin na nurse. Amma alhamdulillah kamfani ta ɗauke ni matsayin translator. Ni nake koyar da su, ni nake musu fassara. Kuma mutane da yawa bayan na zo sun zo. Mutane sun fi guda 300 da suka zo bayana. Kuma lafiya lau suna gidan aikinsu.
Ok, ba kwa samun complaint daga gidan aiki a matsayin kin translator?
Gaskiya
Matsaloli da ake cewa akwai, ana cewa wai akwai fyaɗe, akwai ji musu ciwo, akwai haƙona su da iron da ake yi da sauransu.
La, walla ƙarya na. Duk wanda zai faɗi wannan magana duk sheri. Yawancin su abin da yake kawo su, waɗanda muke maida su, wasu suna zuwa suna da matsalar lalurar ciwo. Wasu kuma suna zuwa da niyya aikata asha. In suka zo sai su ga ba haka bane. So sun aikata laifuka gidajensu aka maida su, to jin zafin abin da suka zo yi ba su samu ba, sai su bata mu mu da muke nan wurin. Kuma duk wanda ya faɗi abin da ba aikata ba, wallahi wallahi ba zai ga alkhairi ba ga rayuwar shi. Muna da dama da mun ji labarin su kamar su Aisha Anka. Aisha Anka cikin gidan nan an kare ne ta. Cikin gidan nan ta zauna, mu muka maida ta Najeriya, amma ta koma ta faɗa maganan batanci gare mu. Kuma duk wanda ya zalunci wani, ko da ta kalma ce ko ta aikace, Allah yana ganin.
Ashe kin san Aisha Anka?
Na san Aisha Anka, ina zuwa gidan nan ta bai gidan nan.
Kin ji audio da ta yi?
Ban ji ba, amma an kira ni daga gida, kusan kullum sai na yi waya gida.
Ta yi audio mai yana, ina da audio nima a cikin wayata wanda zan sami WhatsApp mana ɗinki zan tura miki, zaki ji ainihin audio da ta yi. Yawa. To saboda haka kina nufin komai na tafiya daidai nan gidan?
Insha Allah, duk inda kake so ka shiga gidan nan babu da mishkila.
To gashi amanan ya mun baki amanan yaran mu a hannun kisan da ranar Alhamis wasu ma na zuwa insha Allah.
Allah Ubangiji ya kawo su lafiya. Ina gaida Najeriya.
Amin, amin, thank you. Okay, to Najeriya.